Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wa'anda suka tsaya takara Allah bai ba su ba. To don Allah ina ba ku haƙuri.
Mai girma Garzali Obasanjo, ka dawo ka gyara mu'amalarka a mazaɓa.
Shi kanshi mai yawo da batoyi ina son jagoranci, sannan shi ma wancan wanda yake raba kafa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da 'yan siyasa a nan jihar Kano, musamman ma jam'iyya mai mulki ta NNPP da kuma APC har ma da PDP, ke dakon zuwan ranar 26 ga wannan wata domin ganin yadda za ta kaya a zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar. A gefe guda kuma jam'iyyar APC na ci gaba da bakai ƙirji na cewa tana kwashe 'ya'yan Kwankwasiya tana mai da su jam'iyyar APC, musamman ma gidan Sanata Barau Jibrin, da wasu ke cewa akwai yiwuwar akwai wata buƙata ta 2027 da nan gaba za ta bayyana. Wannan ta sa gabanin wannan lokaci 'yan siyasa ke ƙoƙarin sauya sheka domin dai zamowa na farko kafin wancan lokaci na fashewar waccan buƙata. To sai dai gabanin nan a gurin 'ya'yan jam'iyyar NNPP, musamman ma hadamai na musamman ga gwamnan Kano irin su babban Alhaji Sagagi, na ganin cewa wannan yunkuri da gidan Sanata Barau Jibrin ke yi na karɓar 'ya'yan jam'iyya ba wani abu bane illa tamkar kadan doniya a kan titi.
Don wani ya fita daga Kwankwasiya ya koma jam'iyyar da bata da daraja. Malam Ibrahim Shekarau, Ganduje, Barau, Kabiru Gaya, Kawu Sumaila, Rurum. Duk waɗanda ka sani a jihar Kano Ganduje suka yi, amma Kwankwaso da ya zo ya kibi da su ya wuce. To me abin razana da su? Me abin razana da Kwankwaso? Banda wannan, idan ka zo group ɗin gidan Kwankwason, Aminu Dabo, Rabi'u Suleiman Bichi, duk tim ɗin da suke tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su ɗan gwani wanda ake ganin su ne zuciyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kilik ɗinsa gaba ɗaya sai da suka ɗunguma gaba ɗaya suka bar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka bar shi shi kaɗai kwal ya kawo kanan bai ko bai kawo kanan ba. In sake dawo muku da zancen, aka zo Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya dawo jam'iyyar NNPP, suka haɗu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka ce Kano ta haɗe. Da aka ziga shi ba fita yi ba, aka ce ya rusa Kwankwaso, ai ba za a ci zaɓe ba, ai Malam Ibrahim Shekarau ya bar Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau shine jihar Kano, shi talaka suke so. Ya aka yi wajen zaɓen Kwankwason ya kawo kanan ko bai kawo ba? To bare wasu 'yan tsirari. Kawu Sumaila shi yake hira da kansa da bakinsa yake cewa duk gaba ɗayansu baki ɗayansu suna wajen Ganduje kaf, amma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gaba ɗaya ya zo ya tafiyar ruwa da su da bakin Kawu Sumaila. Wallahi haka duk wanda ya tafi in mun zo zaɓe, wallahi haka za mu tafiyar ruwa da shi. Allah ne yake son Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ne yake son Abba Kabir Yusuf, kuma mu kishin al'umma ne a zuciyarmu.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan kan kafafen yada labarai, babban Alhaji Sagagi. To sai dai a daidai gabar da 'yan Kwankwasiya ke waɗannan kalamai, a gefe guda kuma Abubakar Muhammad Abbasu na jam'iyyar NNPP ma ya shigo da wasu kalamai na kira ga gwamnan Kano cewa akwai buƙatar ya yi taza da tsifa a kunshin gwamnatinsa.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, irin jagoranci da ya tsaya ya jajirce dan ganin an yi abin da yake na daidai game da fitar da 'yan takarkaru na ciyamomi, muna ƙara jinjina masa. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya ya yi abin da ya dace sosai, abin da ya dace na shugabancinsa na jagoranci, yana yin abin da yake na daidai. Sannan ina ƙara jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano jajirtacce Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alkhairi da yake bulbulowa al'ummar jihar Kano, wanda a faɗin Najeriya nan gaskiya ba a taɓa gwamna irinsa ba wanda yake jajircewa game da ayyukan ya ga ya faranta wa al'ummar da yake mulka. Wannan muna jinjina masa sosai sosai wallahi. Tunasar da mai girma gwamna, ina so ne hannunka mai sanda zan yi a wannan kwamishinoni nasa na karamar hukumar Birni, dan gaskiya lillahi rasuli akwai bara gurbi wanda kullun a tafiyar nan da ake yi gaskiya mun fahimci a wannan gwamnati yake.
A ce kwamishina yana yaƙar gwamnatinsa.
A to ya kasa yake yi mana, tunda ai irin yanda yake tafi da siyasar tasa a matsayinsa na kwamishina ba haka ya kamata ya dinga yi ba, saboda mun ji ta wata mijiya ma cewar shi ma takarar gwamna yake nema.
Laifi ne yanzu dan mutum ya takarar gwamna?
A laifi ne mana, ba sai kai abubuwan alheri tukuna zaka zo ka nemi wata takara ta daban ba. Duk wanda ka ji ya zo sai dai ya faɗi wani abubuwa wasu suka yi na alheri, amma ba shi wannan kwamishina da ake maganarsa ba. Mai girma gwamna muna kira akan ya duba wannan.
Kitso da aka yi da kwarkwata, gaskiya ya kamata a cikin wannan kwamishinoni a duba a ga su waye suke yin aiki, su waye kuma wanda ba sa aiki.
Abubakar Muhammad Abasu kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP din da har ila yau muka jiyo matashin ɗan siyasan nan Jibril Ma'azu Riruwai na godiya ga gwamnan Kano shi ma tare da kira ga gwamnan Kano wajen yi musu aiki a wata hanya a yankin su.
Musamman yadda yaranmu suka ci jarabawansu ta NECO, sannan iyayenmu 'yan fansho suke karɓan kuɗin fanshonsu a kan lokaci. Asibitocinmu ana ba da magunguna kyauta, musamman mu a ƙauyukanmu ana ba da magunguna kyauta. Sannan zan yi amfani da wannan dama da sake kira ga mai girma gwamna da ya taimaka ya sahale a mana wannan hanya tamu ta cikin garin Riruwai, wacce aƙalla bata wuce kilomita 18 ba, domin wannan hanyar ita ce ake bin mutane da yawa suna binta domin zuwa neman abinci. Aƙalla mutanen da suke binta a kullum suke shiga wannan gari namu na Riruwai neman abinci suna kaiwa kamar mutum 5,000. Sannan muna son yi amfani da wannan dama roƙi mai girma gwamna a dai daure a sahale a mana wannan hanya, domin ana samun haɗari a hanyar har yana kaiwa ga rasa rayuka, domin koyannan rayuka kuma na talakawanka ne mai girma gwamna. Saboda haka nake roƙo da a zo a sahale a mana wannan aikin hanya, domin mu a wannan mazaɓa tamu ta Riruwai ba mu da wani jigo ko jagora wanda yake kusa da kai wanda zai kira da a taimaka a mana wannan hanya. Shi yasa muke kira ga mai girma gwamnan mu na Kano mai albarka, jarumi abokin tafiya, da a duba a taimaka a zo a mana wannan hanya, domin a wannan mazaɓa tamu kana da matasa, kana da dattijai, kana da yara masu tasowa, wanda insha Allahu idan aka yi wannan hanya hatta waɗanda ma suke jam'iyyar adawa, na yi imani idan har muka samu wannan hanya to ba mu ba wata sauran adawa a mazaɓan mu ta Riruwai.
Matashin ɗan siyasa Jibril Mu'azu Riruwai kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har yanzu ke ci gaba da samun yabo musamman ma dangane da irin rawar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke takawa wajen ganin ya sauke amana da al'ummar Kano suka ɗauka masa wajen ciyar da Kano gaba. Wannan ta sa matashin nan shi ma Al'amin Sani ɗan Hassan ya shigo yana irin waɗancan kalamai na yabo ga gwamnan Kano bisa lambar girma da gwamnan ya samu wajen tallafa wa ilimi.
A madadin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gamba Kura da sakataren mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Dadin BIO, sun ce suna taya mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar samun lambar yabo da i daga ƙungiyar malamai ta ƙasa, wanda aka karrama shi a matsayinsa na gwamnan da ya fi kowanne gwamna ƙoƙari akan harkar ilimi. Mai girma gwamna, muna taya ka murna akan wannan dama da ka samu. Haka ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, ya ce yana miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga al'umman mazaɓar Rigar Duka, musamman malamai da matasa da aka tare shi aka shiga aka yi gaishe-gaishe aka yi addu'o'in samun nasara a wannan takara da yake. Allah ya saka al'umman mazaɓar Rigar Duka da alkhairi. Haka ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura ya ce yana miƙa saƙon godiya ta musamman ga al'ummar cikin garin Kura da suka shigo ɗaurin aure shi da ɗan majalisar tarayya wato Yusuf Umar da Kura, aka tarbe su a gidan Alhaji Ubala Waskar aka ɗaura wannan aure, aka yi addu'o'i, aka yi wa juna murna na haɗuwa da aka yi aka wannan ɗaurin aure. Allah ya saka al'umma da alkhairi. Wannan ta tabbatar masa ƙaramar hukumar Kura sabuwa ta zo da yardar Allah. Haka ɗan takarar kamsila na mazaɓar ɗan Hassan Hamza Abdullahi Dandali ya ce yana miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga Naziru Sawaika tare da Ka'abu Unguwar Limamai da Musa Mai Shayi da ke ƙofar gidan Hajiya Mariya. Wannan soyayya da kuke nuna masa, ya ce babu abin da zai ce muku sai dai ya ce Allah ya saka da alkhairi. Muna so mu gaya al'umma ƙaramar hukumar Kura, Dahiri MG Dan Hassan CRC chairman na ƙaramar hukumar Kura uba ne. Wannan ƙoƙari da yake kare mutuncin Injiniya Abba Kabir Yusuf, aka yi aikace aikacen makarantar firamare aka gyaggyara su lafiya. Muna yi wa Dahiri MG godiya.
Alamin Sani ɗan Hassan kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai da muka leka jam'iyyar APC kuwa daga yankin Santoriya ta Arewa, dattijan nan ne Sani Garka ɗan Batta ya garzayo wannan fili tare da yin jinjina ga gwamnan Kanan shi ma bisa tallafar tsarin ilimi da ya ce gwamnan ya ciri tuta.
Abba gida-gida, Abba ɗaki-ɗaki, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai ‘'yan dangwala Abba, audigar rimi, fasu kowa ya samu Abba. Gahi a yanzu mun gani ɗin Najeriya an ba shi awas na a fannin ilimi, wanda duk gwamnonin da suke a Najeriya babu gwamnan wanda ya taimakawa ilimi kamar Abba. To mu Kanawan Dabo muna godiya, an ba da lamba inda ya dace. Ina godiya mai girma kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa, to ina munna da mai girma Yusuf Kabiru, ina taya ka murna.
Da wannan lambar da aka samu, domin da taimakonka a ciki da taimakon Umar Haruna Doguwa. Kuma da wannan nake janwo hankalin ‘'ya'yana da jikokina waɗanda suka tsaya takara Allah bai ba su ba. To don Allah ina ba ku haƙuri, ku zo a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kai jam'iyyar NNPP ta kai ga nasara, kamar yadda aka yi zaɓe a Jigawa suka cinye gaba ɗaya. To wannan ma ina roƙon to ka kwatanta zaɓe irin wannan kamar yadda aka yi a can wata jiha ta Inyamurai, su ma sun cinye gaba ɗaya. Saboda haka Kano ma za a cinye gaba ɗaya. Kuma ina murna da wannan digiri da aka bai Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, Abba damo, sarkin haƙuri kuma sarkin biyayya da mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC daga yankin Kano ta Arewa. To sai dai idan muka sake ratse muka yi kome jam'iyyar NNPP ɗin, mun jo shi ma matashin nan Honorable Sabiu Dalhatu Mai Igiya. Hadimin nan kuma matashin nan da ke hidimtawa Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso na yin kalaman yabo ga jagororin Kwankwasiya bisa fitar da ɗan takara a ƙaramar hukumar Kumbotso da aka yi cikin maslaha.
Ina gode wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben gwamnan jihar Kano Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da shi gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo wajen fito mana da tsayayyen ɗan takara jajirtacce mai kishin ɗariƙar Kwankwasiya da kuma ƙaramar hukumar Kumbotso baki ɗaya, wato Gali Abdullahi Basaf. Lallai wannan matashi ne ɗan gwagwarmaya mai kuma kishin ɗariƙar Kwankwasiya da matasan ƙaramar hukumar Kumbotso baki ɗaya. Allah ya ba mu nasara ya kuma sa ya zama zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da za mu shiga a kwana-kwanan nan. Ina kuma amfani da wannan damar ina gaya Garzali Musa Obasanjo, butulci ba abin yi bane ba. Idan ya leƙa ya kalli tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba abin da ya haifar masa butulcin sai baƙin jini da rashin magoya baya. To don haka dan ka nemi abu baka samu ba, bai zama lallai wannan abin da ka nema alheri bane. Don haka bai kamata ka zo ka dinka butulcewa alherin da aka yi ma a baya haka na faɗan wasu maganganu marasa daɗi ba. Ina kira ga al'ummar mazaɓata ta Na'ibawa mu tsaya tsayin daka mu kare mutuncin Kwankwasiya, ba rigima ce a gaban mu ba. Mu 'yan Kwankwasiya ne, ba mu yadda kowa ya ci mutuncin Kwankwasiya ba. Duk abin da muke yi a Kwankwasiya muna yi ne don kishin unguwarmu da kuma kishin jihar Kano baki ɗaya. Don haka duk abin da wani zai zo ya ce mu ba ma tare da shi, ba da yawun mu ike yi ba, ba mu muka sashi ba, kuma ba mu goyi bayan kowa ya ci wa kowa mutunci ba. Dan siyasa ce, demokuraɗiyya ce, kowa a bashi ya faɗi albarkacin bakin shi.
Matashin ɗan siyasa kenan kuma hadimi ga Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Sabiu Dalhatu Mai Igiya. To sai dai a gurin yayan jam'iyyar APC irin su Bello Naira Sharaɗa ya ce ya zama wajibi su kalubalanci tsarin siyasar Honorable Garzali Musa Obasanjo.
Ita siyasa ba sai ka ci mutunci ko ka ci zarafi sannan za ka ɗaukaka ba. Ita siyasa da kowace irin mu'amala, mu'amala ce da jama'a. Sai kana da mu'amala za ka samu duk nasarorin da kake so ka samu a harkokin siyasa ko a rayuwa ma baki ɗaya.
Wai me ya faru ne?
Wannan ɗan takara na mazaɓar Sharaɗa da ya yi takarar ciyama, irin maganganun da yake zuwa yana yi a tsarin jam'iyyar tasu mata NPP, mu a tsayin mu na dattawa ba daidai bane ba. Wannan abu ba daidai bane ba, musamman yanzu ka ɗauko wani layi. Ni shawara da zan baka, ka dawo ƙasa. Mai girma Garzali Obasanjo, ka dawo ka gyara mu'amalarka da mutanen unguwa a mazaɓa. Sai ka dawo ka gyara irin wannan mu'amalan ma za a iya zuwa a tare ma rigima.
Ɗan jam'iyyar APC, ya kake shiga musu zarafin jam'iyyar NNPP?
Baka ji me na ce ma ba? A matsayin mu na dattawa a harkar rediyo da matsaikaitan dattawa, duk wanda ya ba daidai ba sai ka ji mun zo mun gaya mai.
Baka ganin taɓa shi fa aka shi yasa yazo yana.
Da a jam'iyyar NPP ma an kuskura an bai takara, ina mai tabbatar ma billahi azim mu a jam'iyyar APC mace za mu tsayar ta kada shi zaɓe. Wanda suka fi shi ma mu'amala a tsarin Kwankwasiyar, suka fi jajircewa, suka fi mu'amala, wanda suke zuwa ɗaurin aure, suke zuwa harkar mutuwa, 'yan mazaɓar Sharaɗar su ban samu takarar nan ba, kaji sun zo suna wannan harbatimatin da yake yi.
Matashin ɗan siyasa na jam'iyyar APC kenan Bello Naira Sharaɗa. To sai dai shi kuwa Ibrahim Hamas Flyover na jam'iyyar NNPP ya ce ya zama wajibi shi ma ya bi sahun 'yan godiya ga gwamnan Kano bisa ba su ɗan takara mai nagarta a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ina taya wannan matashi da ya samu takara a jam'iyyar NNPP, Gali Basat, ina taya shi murna, Allah ya riko da hannunsa. Da wannan kuma nake roƙon sauran wanda suka fito ba su samu ba. Shi da man mulki Allah ne ke badawa, kowa ya cancanta a cikin su. Idan da gaske sun zo za su ba da gudunmawa a wannan jam'iyya, to su yi haƙuri su zo mu rungumi juna gaba ɗaya domin samun nasarar wannan jam'iyya tamu NNPP mai Albarka. Ba dan wani abu ba, domin jagoran mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na imani ba zai bar kowa ya wafunta ba. Sai da haka da wannan nake nuna musu da su yi haƙuri su zo mu rungumi juna, domin shi ma wannan haziki ne, wannan ɗan takara namu mai albarka wanda ya samu wannan takara a jam'iyyar nan tamu. Sai da haka sauran wanda aka yi kitso da kwarkwata su fa tabbatar fa wannan operation yana nan, kamar yadda suka yi ƙoƙarin sai sun kunyata mu, saboda sanda ake kotu sai sun ɗau matakin koran mu, har list ɗin mu sun ɗauka. To da wannan nake kiran mai girma gwamna da wannan ciyaman namu wanda jam'iyya Allah ya tabbatar da shi da a tashi a farka. Akwai kuma shugabanni namu ne jam'iyya amma suna wa jam'iyya zagon ƙasa. Saboda haka idan hali yayi zan kamo sunan nakin su. Da wannan nake ƙara godewa Aminu Zof, wanda mai girma gwamna duk sanda ka zo kan bada gudunmawa sai ya zo ya jinjina, kuma duk sanda ya ga harkar jam'iyya yakan bada gudunmawa dubu bisa dubu. Da haka nake kiran shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar kuma Kumbotso, Ali Rufa'i manaja, da shi da jagora Ali Bala su ƙara haɗa kansu su kira wannan ɗana su domin kishin samun nasarar jam'iyyar NNPP.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har ila yau muka jiyo Bushra Abubakar Kallabi tsakanin rawuna ta Kwankwasiya. Wata ce Kwankwasiyar ta yi abin da ya dace a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya gaba ɗaya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ajiye ƙwarya a gurbinta, saboda Abdullahi Gali Basaf mutum ne jajirtacce, ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin matasa, kuma wanda ya zo ya tarar da Kumbotso a wani hali wadda take buƙatar irinsa.
Kina so ki ce ya fi kowa cancanta kenan a duk ƙaramar hukumar Kumbotso?
Ya fi kowa cancanta ni a nawa ɓangaren. Duk wanda ya san waye Abdullahi Gali Basaf ya san mutum ne wanda ya cancanta.
Ga misali, me nagartar da wala Allah kike ganin ya fi kowa?
Babban abin da zan iya faɗa wanda kowa ya sani shine Abdullahi Gali Basaf ɗan Kwankwasiya ne na gaske, jagoran tafiyar Kwankwasiya Reporters na Najeriya.
Ba abu cancanta ba kenan, kawai ɗan gida aka ɗauka.
Sam, ba an bi ɗan gida ba ne, an bi cancanta, saboda daman cancantacce ne.
Matashiyar 'yan siyasa kenan kuma kallabi tsakanin rawuna a jam'iyyar NNPP, Honorable Bushra Abubakar. To sai dai waɗansu da aka tsaye takara, musamman ma a mukaman kansiloli, na fuskantar barazanar ƙalubale da ake ganin san basu cancanta ba. Irin waɗannan kalamai na fitowa ta bakin 'yan siyasa irin su Sula Sa'id Garba Garin Babba, wanda ya ce ya zama wajibi su kalubalanci waɗanda aka tsayar musu takarar kansila a mazaɓar Garin Babba da ke ƙaramar hukumar Garin Malam.
Na zo ne korafi akan kansila da aka bamu a Garin Babba. Mu 'yan Kwankwasiya ne, mun yi Kwankwasiya hidima, mun taimake ta, mu bata taimake mu ba. Mun zaɓi kansila a zaɓen cikin gida da muka yi a bisa jagorancin shugaban jam'iyya Sunusi, amma daga baya an canza, an kawo mana wani kantoman da ya kantoma a kansila, an ce shi zai mulke mu. Mu kuma ba ma son shi saboda bai san darajar mu ba, baya ziyara, yana Kano a zaune, ba ruwan shi da mazaɓar Garin Babba. Komai zai yi, baya neman 'yan Garin Babba yi da su, baya zo musu ta'aziyya, baya zo musu mutuwa idan an musu, baya zo musu suna idan an yi, ba wani abu da yake zuwa ya yi wa Garin Babba face kansila ne sunansa, amma yana birnin Kano a zaune. Don haka muna korafi akan cewa a yi mana adalci, a canza mana, a bamu wanda muke so. Wannan yaron Aliyu shi Allah ya bawa, a bashi. Mun zauna an yi zaɓe, an ce su zauna su yi sulhu, ba su yi sulhu ba. An yi zaɓe su shida, Aliyu Allah ya bawa. Ba wai muna sukar sa ne akan wani abu ba, sai dan mutumin da baya garinka a zaune, baya jin ɗuriyarka, baya ganin kukanka, ya za a iya ɗaukar ƙorafinka ya kai wa na gaba da kai? Ya koma ya tare a cikin garin Kano, baya iya juyowa ya zo ya baya. Mu kuma muna son mutumin da zai waiwaye mu. Wannan bawan Allah Aliyu yana tare da mu, yana ziyara, yana zuwa ta'aziyya, yana zuwa mana komai ya faru da mutum ya kan taya shi jaji. To mu muna korafi ne akan wannan, saboda shi wannan kantoman da aka dawo mana da shi aka ce kansila, ya taɓa yin kansila zamanin Malam Ibrahim Shekarau, mun gani ba abin da ya mana, ba bakon mu bane, mun san shi. Dan haka bai taimaki garin mu ba, kuma mu ba mu buƙatar sa.
Sule Sa'id Garba Garin Babba kenan na NNPP ƙaramar hukumar Garin Malam. To sai dai ta bakin Honorable Mubarak Alhaji Dani Yaya da Kwaru kuwa cewa yake ai kuwa irin waɗancan 'yan takara sun cancanci yabo, don haka ba za su yi shiru ba sai sun nuna su ga duniya.
A madadin wannan ƙungiya ta mu ta Kura Madobi Garin Malam Media Forum ƙarƙashin jagorancin Dan Miji Suya Sport Gora Madobi, ni sakataren wannan ƙungiya nake yabawa mai girma gwamna tare da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Bisa duba da suka yi da cancanta na Barista Aminu Kadawa, suka tsayar mana da shi a mazaunin shi ne zai wakilci ciyaman ɗin Garin Malam Local Government. Wannan zaɓi da aka mana tabbas zaɓi ne mai kyau na gari. Mu mun ji, mun gani, ko mun yaba da wannan abu da aka yi mana, domin barista mutum ne na gari, mutum ne mai halaka da mutane, mutum ne wanda ya san ya kamata, domin tun kafin a ce wannan zaɓe ne kan kama ya fara yin magana akan jadawalin da zai ciyar da Garin Malam gaba wajen ɓangaren lafiya, ɓangaren noma da ɓangaren wa'yansu abubuwa. Irin wa'yannan mutanen su muke so domin a dinga zakulo mana, domin me mu mun wa mai girma gwamna alkawari 44 local government za mu yawata domin mu tallata irin su wa'yannan mutane. Da haka wannan mutum namu muna mai ba mai, muna mai abin da ya kamata. In Allah ya da wannan Garin Malam tamu ta zama sabuwa. A nan ma nake ƙara godewa shi wannan sakatare nashi, domin tun ranar da aka baya sakatare yake karɓar wayannan 'yan shara tsintsiya ba shara. Yau ya karɓi wani, gobe ya karɓi wani, jibi ya karɓi wani. Ayyukan alkhairi suke kawo mana cikin garin Garin Malam. A nan ma nake ƙara yabawa wayannan jagorori na garin Ya da Kwari, musamman Abdulhamid Soja da Kasoyi da kuma Alhaji Dahir Mai Doki da Kwari da Honorable Salisu, bisa goyon baya da suka nuna da mabaya da suka yi domin ciyar da Garin Malam gaba.
Mubarak Alhaji Daniya kenan Ya da Kwari na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai matashin nan Zirkan Laini Sani Adam na jam'iyyar NNPP ya shigo ne da kalaman godiya ga Sunusi Kata Madobi bisa dawowa da ya tsarin Kwankwasiya.
Baka cin amana, ni da kai ka faɗa min da Allah ya sa mai girma Murtala Sule Garo aka ba takara da ba inda zaka je, amma tunda wanda baya yarda da kaddara aka ba takara, to wallahi kai ba za ka zauna ba. Da ya ce ya yarda da kaddara, kuma yanzu idan bai yarda da kaddara ba. Sannan a gefe kuma ga shi kanshi wancan murigimi wanda shi ma kawai kallo yake yi kamar ya samu gwamnan ya gama. Mai girma Kata, muna ma godiya da kace za ka bar waɗannan mutanen wanda ba su da tsari ba manufa. Kuma shi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf sun ce ka kamo hannun kansilolin nan na portfolio ka gamma ka taho wannan jam'iyya ta mu ta NNPP mai adalci, wacce take kyautata da tan in Allah da mu ne muke za mu ta mulki har lokacin da Allah ya ce mana ga mu. Kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yi shekara 8, shi kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, da ikon Allah sai ya zama shugaban. PDP ya rigima, PDP ga rigimar shugabanci, shi kanshi mai yawo da batoyi ina son jagoranci. Sannan shi ma wancan wanda yake raba kafa, ina wancan jam'iyyar, ina wancan jam'iyyar, je can jam'iyyar tura yaran sai je nan jam'iyyar, shi ma so yake a ce shine jagora. Sannan ga uwa uba wanda yake tsimayin shari'a, wai shi ma ya dawo gwamna yake nema, ya haƙura da waccan takarar. To wannan mu muke kallo, shi yasa muke kira ga mai girma Kata, ka bar wancan layin, wancan layin ba layi ba ne. Zan yi amfani da wannan dama domin na gode wa Barista Kadawa. Magana ta gaskiya, wannan dan takarar na karamar hukumar Garin Malam ya cancanta ta in Allah da shi ne shugaban karamar hukumar Garin Malam da ikon Allah. Bayan haka shi kan wannan dan takarar na Kura wanda bai samu nasara ba yi mu baya kuma muna godiya ga Alhaji Mato Bugau, ya yi mu baya, muna godiya Alhaji Mato Bugau.
Sarkar Laini Sani Adam kenan na jam'iyyar NNPP. Ko da dai a gurin 'yan siyasar NNPP din irin su Imrana da Kasoya, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. Sai dai shi a wannan karan zai leƙa ne can yankin Kano ta Kudu, inda sanatan nan Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke ayyukan alkhairi. A don haka ma ya ce ya zama wajibi su yaba masa.
Bisa yanda yake jajircewa, yake ƙoƙari a Kano ta Kudu, kamar inda muka zo muka tallata wa mutanen Kano ta Kudu kuma suka yarda da mu, suka zaɓi wannan sanata, to yanzu ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah. Gashi ko da yaushe baya wata ɗaya, biyu, uku sai ya soke kaɓakin arziki. Kwanan nan ya zo yau kwana 2 ya zo ya rabon mashina masu kafa uku, ya haɗa hadda motoci, ya haɗa hadda mashina masu kafa biyu, kuma nan da sati 2 da izinin Allah zai zo ya ƙara wani katafaren empowerment din wanda ya fi wannan. To kaga mu ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah. Kuma in dai an baka a baya, ba za a zo a ƙara maka ba, a baya yin barna dawaki kamar na wani sanata mai gashi.
Amma misali abin da kake magana, ana ganin kai fa kamar daga Kano ta Tsakiya ka fito. Ina 'yan Kano ta Kudin da suka amfana da wancan tallafi?
Garin da aka haife ni, garin Tiga, akwai malamin da aka ba malami na da'awa. To ka gani kuwa ina da ruwa da tsaki da mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kuma da ni aka zaga local government 16 aka tallata mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kuma ya ɗau abokina Isiyaku Autan Kawu ya bahi SA. To kaga ba abin da zamu ce mu sai dai mu gode wa Allah. Kuma gahi yana koyi da mai girma gwamna, saboda shi ma kanshi mai girma gwamna a koda yaushe rabon mashina yake da rabon motoci, kuma shi ma gahi mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila abin da yake yi, ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah. A ƙarshe ina
Haka sanatan na Kano ta Tsakiya, me kake so ka ce a kansa? Shi ma ana ganin ai kamar dai ya ɗan motsa a wannan lokaci.
To ai ba abin da zan ce, shi ma mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga ina gode mar, shi ma ya motsa, kuma ina kira a gare shi ya ƙara zagi dantse kamar inda na ji program ɗinsa. Saboda haka mu ba wanda muke adawa da shi, 'yan tagwaye ne nan na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Fata na Allah ya haɗa mana kansu.
Matashin ɗan siyasa Imrana da Kaso kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Muktar Garba Intine na jam'iyyar NNPP ɗin ya Shigo ne da kalaman yabo ga Honorable Aliyu Madakin Gini bisa ayyuka da kuma fitar da 'yan takarar 'yan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dala.
A nasarori da Alhaji Aliyu Sani Madakin Gini ya samu golden chair a wannan shekara masu albarka da manya-manyan titina, yanzu an gama titin Welwa an sa fitulu, an gama titin Ƙofar Ruwa an sa fitulu, ga titin Goburawa an gama an sa fitulu, sauran fitilun da suka rage Aliyu Sani Madakin Gini ɗan majalisa ne ya ce ainihin 'yan ƙaramar hukumar Dala ne a rarraba a shauran mazaɓu waɗanda ba a yi wa titi ba sai nan gaba. Wannan abun mu gode masa ne, sannan mu jinjina mai bisa gine-gine da yake a ƙaramar hukumar Dala. Dole mu gode masa da ci gaba da gine-gine da yake yi a Anwar Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Dala, ake mata bulok-bulok. Wannan abun jin daɗi ne. Kuma mu gode mai Aliyu Sani Madakin Gini da shi ne kaɗai ɗan Kwankwasiya wanda yake sa hular Kwankwasiya lokacin da ba kowa yake sawa ba. Dan akwai wani tsoho a Kano ta Kudu yana cewa shi ma gidansu gidan jajaye ne, amma shi ne na gaba-gaba a rigiman nan da kuma mutane ma'iya jihar Kano waɗanda suka sauke jan hula. Ali ne kaɗai yake tashi a majalisa ya ce shi yake representing ɗin Kwankwasiya da jan hularsa lokacin da ba kowa ya isa ya sa ta ba. Ali mai amana ne. Ali kwamishinoni da aka mai talla da ayyuka da aka mai talla na ya ci amana. Ali fa kowa inconclusive sai da ya kawo ƙaramar hukumar Dala da galula a hannunsa ya zo ya anshi result ɗin Abba Gida Gida. Kuma Ali ba yana sa hula bane ba ko dan saboda ganin ido, Ali a zuciyarsa ne, in yana yi yana yi. Sannan kuma ne jan hankali da wasu rubabbu na ƙaramar hukumar Dala. Kowane kansila fa aka ba yaron Ali ne, kuma kansuloli suna da haƙƙi da su je su bi haƙƙin su, ba wanda ya isa yana su. Siraja Allah ne ya bashi, muna addu'a Sirajo ci gaba da haɗa kan 'yan jam'iyya, Falaki ci gaba da aikin jam'iyya. Janna hango Falaki ma yana sa wata fitila a nan asibitin mai skeli. Falaki Allah ya shiga lamarinka, Ali alheri ne.
Muktar Garba Intina kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka ƙaramar hukumar Sumaila da muka jiyo matashin nan Baban Naira Beta na jam'iyyar NNPP wanda ya ce sun shirya tsab domin samun nasarar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Sumaila.
Al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila jiya sun nuna cewa Kwankwasiya ita ce aƙidarsu, domin akwai babban kwamiti jiya da aka ƙaddamar na yaƙin neman zaɓen Faruku Abdu Sumaila ƙarƙashin jagorancin Comrade Nura Irama Aji, wanda ni nake taimaka masa a wannan babban kwamiti. To wannan babban kwamiti da mai girma Faruku Abdu Sumaila ya kafa yayi kuma ya samu goyon bayan mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Sumaila. Don haka al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila za mu bi su lungu da saƙo a tallasa musu manufa ta Faruku Abdu Sumaila, domin shine wanda zai zo ya taimaki talakawan ƙaramar hukumar Sumaila. Jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya jam'iyyar NNPP ake yi. Don haka ina tabbatar maka mazaɓinmu 11 na ƙaramar hukumar Sumaila za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu gaya musu wane ne Faruku Abdu Sumaila, me yayi da, me yayi yanzu, me yake niyya yi nan gaba. Don haka Faruku Abdu Sumaila nan jajirtacce ne, ƙwararre ne, masanin makamar aiki ne. Don haka ina tabbatar maka mazaɓinmu 11 ƙaramar hukumar Sumaila kowa zai ji daɗi in Allah ya so ya yarda za a yi gwamnati wanda yake za a buɗe hanya cewa kowa ya zo ya kawo koke-kokensa, a tabbatar da cewa talakawa sun fita daga cikin kuncin rayuwa da suke ciki domin kowa ya amfana.
Baka ganin sau da yawa wani lokacin kukan dawo ku ce da kun sani ba ku yi irin wannan talla ba, kasancewar ba kwa tunanin ko zai baku kunya?
Ai Allah shine ya san gaibu, amma mu a zashiri Faruku Abdu Sumaila mutumin kirki ne, sannan duk abin da ya ce maka zai yi sai inda ƙarfin sa ya ƙare zai iya bakin ƙoƙarin sa. Kuma ina tabbatar maka in Allah ya so ya yarda a jihar Kano gaba ɗaya sai an yi ciyaman ɗin da ba taɓa kamar sa ba ƙaramar kuma Sumaila.
Baban Naira Beta kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.